Rana 23 ga Janairun 2001, shugabannin jaridar ThisDay suka tsallake hatsarin jirgin sama a Maiduguri. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Hukumar editocin ThisDay ƙarƙashin jagorancin mawallafin jaridar Nduka Obaigbena ne suka shirya rangadin ganawa da abokan hulɗarsu. Don haka suka ɗauki shatar jirgin sama mallakin Air Eagle samfurin Sky Executive Service domin kewaye manyan biranen Najeriya. Tawagar ta ƙunshi manyan editoci irin su Segun Adeniyi, Tunji Bello, Victor Ipije da sauransu. Sun fara sauka a Kaduna sannan Kano, a nan ne ma suka ɗauki wani matashin mai rahoto Yakubu Musa wanda yake hutu kasancewar bai fi mako guda da aure ba. Daga Kano sai suka je Jos a rana irin ta yau kuma, wato 23 ga Janairun 2001. Tawagar mai mutane 21 ta tashi daga Jos zuwa Maiduguri. Kafin jirgin ya tashi an tabbatar da shi cewa Maiduguri lafiya lau, babu hazon hunturu. Amma da suka isa sai suka tarar labari ya sauya domin matuƙin jirgin baya iya ganin komai. Haka ya yi ta shawagi sama har zuwa lokacin da mai ya ƙare. Don haka ma'aikatan jirgin suka bi fasinja suna sake tamke su a jikin kujeru kafin su ma su je su nemi mazauni. Daga nan jirgi ya yi ƙasa lu sai katsam ya dire a cikin daji kimanin kilomita 11 tsakaninsa da tashar jirage ta Maiduguri. Bayan da ya faɗi ne kuma ya yi ta murginawa kafin ya samu ya tsaya wuri guda, ko da yake fuka-fukan jirgin sun tsitsinke, amma bai yi karo da wata bishiya ba, kuma bai kama da wuta ba. Don haka fasinjan nan 21 da ma'aikatan jirgin babu wanda ya rasu, amma fa da dama sun jikkata. Da dai suka ji jirgi ya daina murginawa sai suka yi ta fitowa, amma da yake kowa na gudun kan jirgin ya kama da wuta, sai suka fantsama cikin daji. Bayan sun yi nisa ne kuma, da yawansu babu takalmi su suka fahimci ƙayoyi na ta sukansu, sai da ta kai wasu daga cikinsu sun tuɓe rigunansu sun ɗaura a ƙafafuwansu a madadin takalma. A gefe guda kuma, matuƙin jirgin ya yi ta haska fitila sama saboda masu aikin ceto su fahimci inda suke. Bayan kimanin awa guda da faɗuwar jirgin ne, motocin asibiti suka kwashe su buɗu-buɗu zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Washe gari kuma, shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya tura jirgin fadar shugaban ƙasa ya ɗauke su zuwa Legas. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin maiman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.